Jini yana zuba, abinda zai zo a zukata shine tunanin ramuwa, tunanin ɗaukar fansa. To idan jini ya fara zuba, zai ci gaba da zuba ne. Don haka duk abin da ya shafi zubar da jini, hukuma kada ta yi wasa da shi. Ya fi komi mahimmanci, babu abin da ya kai mahimmanci irin tsare rayukan mutane. Don haka muna gaya ma hukuma su ɗau mataki. Gwamnati, ku ɗauki mataki akan 'yan bindiga. Idan kuna iya murƙushe 'yan bindiga, muna kira gare ku ku murƙushe su. Idan ba kwa iya murƙushe 'yan bindiga, muna ba ku shawara ku yi sulhu da su. Amma dai a kawo ƙarshen wannan matsala, bayin Allah su samu su zauna lafiya, su yi noma, su yi kiwo, kowa ya zauna lafiya. Wannan kira ne muke ga hukuma. Wata rana idan ba a ji wannan ba, za a wayi gari babu ma gwamnatin bare ka kira ta. Za a kai wannan lokacin, tun daga ƙasashe nan da ya zan ba gwamnati, kawai sai dai suna, saboda abin da ke faruwa a ƙasashen na fitintinu. Allah ya kare zukatanmu. Abu na gaba, wannan kira ne zuwa ga dattijanmu, kaya ca manyan arewa. An daɗe ana kira cewa, menene ake cewa, in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka taya shi a yi me? A kashe. Manyan arewa, to dai layi ya zo kanku. Idan maganar kuna jin ta ne wai wai, to dai layi ya zo kanku. Ko dai ku tashi tsaye, ku ɗau mataki akan wannan yankin namu na arewa, ku haɗa kai manyan arewa, 'yan APC, 'yan PDP, 'yan ba ruwana, 'yan kasuwa, dattawa, malamai da kowa da kowa, a haɗa kai a ceto wannan yankin. In ba haka ba, yankin nan ya kusa ƙarewa. Domin za a kai lokacin da ba mai iya tsayawa a tsaye ma ya ce a bari. Za a kai lokacin, domin can aka nufa. Shi yasa Bahaushe ce abinda babba ya hango, yaro ko ya hau rimi bai hango shi. Shi yasa wasu mutane Allah ya ba su basira, za su ce abu kaza a yi maganinsa, in ba haka ba nan gaba zai gagara. In ba ku gane ba, in ba ku ɗan ƙaramin misali. Lokacin da Boko Haram ta leƙo da kanta, aka samu wasu gefe guda suna ɗaukan nauyin fitinar don ta girma, su yi amfani da ita wajen rage al'ummanmu da haifan mana da matsala. Marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya gafarta masa, ya yi kira ga gwamnati cewa gwamnati, wannan fitina da ta taso tana murhu, a nemo ruwa ko da kofi ɗaya a zuba, fitinar ta mutu. Idan ta baro wannan murhun, to dai ba kofi ba, ko da tanka-tanka aka zuba, matsalar ba za ta ƙare ba. Har yau Boko Haram ba ta ƙare ba. Kwana-kwanan nan sun kashe mutane a Borno. Har yanzu Boko Haram na nan. Wani yaro ma cikin abun aka haife shi. Allah ka gyara zukatanmu. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah gafararsa. Allah ka tsare mu daga sharrin kawunanmu, ka yi mana iyaka da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi, babu wanda zai batar da shi. Wanda ko Allah ya batar da shi, ba a taɓa samun wanda zai kimtsa shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzansa Annabi Muhammad bawansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka biyo hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan wannan, ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwan nan da ake ta magana ta zo kanmu face muna kan musulunci. Bayan wannan, abinda za mu yi magana a yau, insha Allahu ta'ala, magana ce akan wani babban al'amari mai girman gaske, balka ce abu mafi girma. Magana ne akan wani laifi wanda wannan laifi yana haifar da fishin Allah, laifin da yake haifar da tsinuwar Allah, kai hatta kai Allah ya nisata bawa nesa da rahamarsa.
Babu wani aiki da shaiɗan yake farin ciki da shi irin wannan aiki. Shin wai wane irin aiki ne wannan? Wane irin laifi ne shaiɗan yake kwaɗayin ya yaɗu saboda girmansa, saboda haɗarinsa? Shi ne laifi na farko da aka fara aikata wa Allah a bayan ƙasa, shi ne laifin kisan kai. Wani yana ganin kansa da rayuwa, ɗan uwansa da rayuwa. Yadda kake jin daɗin rayuwarka, haka ɗan uwanka yake jin daɗin tasa. Sai ka ga shi bai dace ya rayu ba, kai ne ka dace ka ci gaba da rayuwa. Kai ma ka san baka yi wa kanka adalci ba. Baka yi wa kanka adalci ba. Duk wanda ya ga duniyan nan an yi yawa, ya rage kansa. Wanda yake ganin mutuwa da daɗi, ya rage kansa. Amma idan kai kana jin daɗin rayuwa kuma kana so ka rayu, haka ɗan uwanka yake so ya rayu. Amma ka yi amfani da damarka ka raba shi da rayuwa don kai ka ci gaba da rayuwa, ba yadda za a yi ka samu kwanciyar hankali, ba yadda za a yi ka ji daɗi. Don haka, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa kisan kai mummunan laifi ne wanda aka fara yi wa Allah shi a bayan ƙasa, mummunan laifi. Allah Ta'ala ba mu labarin ‘ya'yan Annabi Adamu guda biyu, su ne Habila da Ƙabila. Wannan shi ne abin da ya tabbata, malaman tafsiri suka tabbatar. Wanda kowane daga ciki ya kawo wa Allah sadaka da ya kawo da fatan Allah ya karɓa. Sai dai ɗaya ya ɗauko abin da ya fi so ya ba Allah, ɗaya kuma ya ɗauko abin da bai so ya ba Allah. To shi ko Allah, abin da baka so shi ma bai so. Sai Allah ya karɓi na wanda ya kyautata, wanda bai kyautata ba Allah ya bar masa kayansa. To maimakon ya ji haushin kansa, sai ya ji haushin ɗan uwansa. Ya ce, "La'aqtulannak," ya ce, "Wallahi sai na kashe ka." Ba ƙarfi ya fi shi ba. Ɗan uwan yana masa wa'azi, ya ce, "A'a, matsalar ba ni da kai ba ne, kai da Ubangijinka ne. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin." Allah yana karɓa ne daga masu tsoronsa, waɗanda suka yi abin kirki kuma suka yi domin Allah. Don haka ka koma ka gyara aikinka. Ya matsa sai ya kashe shi, ya ce, "La'in basatta ilayya yadaka litaqtulani." Idan ka shimfiɗa hannunka a kaina kawai don ka kashe ni, to ka sani ma ana bi basitin yadi ilayka liyaqtulak. Ni ba zan kashe ka ba. In kai ka ce sai ka kashe ni, to ni ban da niyyar kashe ka. Ka ji yadda ake magana tsakanin ɗan ta'adda da wanda yake tsoron Allah. Ya ce, "Ni ba zan kashe ka ba, ma ana bi basitin yadi ilayka liyaqtulak." Wai me yasa wasu mutane suke ƙin kisan kai? Ya ce, "Inni akhafu Allah rabbal alamin. Ina jin tsoron Allah, Ubangijin wa? Ubangijin bayi." Ashe kenan sirri ne, tsoron Allah shi ke sa mutum ya kame hannunsa daga kisan kai. Kenan akwai buƙatar a yi amfani da malamai a koyar da mutane tsoron Allah da illa irin na kisan kai, ta yadda za su yi nesa da shi. Duk abin da gwamnati za ta saka na ƙarfi ba za ta iya gyara zukatan mutane ba, wannan aikin malamai ne. Mun san ana da wani ministry na orientation a ƙasa, ministry na wayar da kai. Sai ka rasa abin da suke yi, aikin da malamai suke yi waɗancan ba sa yi. Ƙasashen da suka ci gaba sun yadda malamai mutane ne, an shigo da su a cikin gwamnati don su ba da gudunmuwa, su ba da shawara cewa hanyar nan in an bi ba ta ɓillewa, a dawo a bi wannan. Sani da Allah ya ba malamai ya wuce sanin da ke wajen 'yan duniya, domin su duniya kawai suka sani, su ko malaman sun san duniyar, lahiran ma sun sani. Sannan ilimin da ke wajen malamai ilimi ne na wahayi wanda Allah ya saukar wa Annabi Muhammad. Almajiransa suka gada daga wurinsa, kamar yadda wani almajirinsa ya ce, "Ku rugo, ana rabon gadon Annabi a masallaci." Mutane suka yo ca su ga kuɗi, sai suka ga ana ta ba da ilimi, haddasana ƙala ƙala Rasulullahi. Ana ta ba da ilimi domin shine gadon manzon Allah. Wanda suka gaji ilimin su ma suka gadarwa wasu, har ilimin ya kawo waɗanda suke a yau kake gani suna karantarwa. Duk ƙasar da take so ta ga alheri, dole sai ta haɗa kai da malamanta da masananta, domin a yi ƙoƙarin karantar da mutane, yara tun suna primary school, ba a tsorata su da bulala ba, a cusa musu tsoron Allah. Cusawa mutum tsoron Allah a zuciya Ya fi tsorata shi da bulala. Idan bulala ce, idan bindiga ce, idan makami ne, in baka nan zai yi. Amma in tsoron Allah ya hana shi, to ko kana nan ko baka nan ba zai yi ba. Shine ma'anan inni akhafullaha rabbal alamin. To amma da yake shi mutumin da ya lalace, to fa ya lalace. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, zuciyarsa ta raya masa lallai ya raba dan uwansa da ransa. Faqatalahu, ya kosa hannu ya kashe shi. Fa asbaha min al khasirin, nan take ya asara. To yanzu gagawa, malamai suka ce wuni guda tun safe yake yawo da gawa, ya rasa yadda zai da ita. Ya riga ya yi aika aika. Fa ba'atha Allahu ghuraban, nan ne Allah ya tura masa abin nan, hankaka guda biyu suna faɗa, ɗaya kashe ɗaya, ya tona rami ya binne. Tun daga nan ya rena kansa, ya ce kai cona, a ajastu an akuna misal hadhal gurabi, yanzu lalacewa ta da jahilci na ya kai ko hankaka ya fi ni ilimi, na kasa yin abin da hankaka ya yi. Fa uwariya sau'ata akhi, in binne gawan dan uwana. Shi kansa faɗi yake dan uwansa, domin dan uwansa din ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Allah ya ce fa asbaha minan nadimi, sai ya waye gari cikin masu nadama. Yayi nadama, na'am, annadamatul kubra, wannan ita ce mafi girman nadama, ba'dal khasaratil uzma. Bayan mutum yayi babban asara, sai ko kuma ya ƙara yin babban nadama, domin ya ɗauko wa kansa bala'in da ba yadda ya iya da shi filin alƙiyama. Ko ya kake da mutum, ko mahaifinka ne, ko ɗanka ne, ko waye naka, kada ka yadda a zo ranar lahira yana bin ka wani bashi, yana bin ka wani haƙƙi. Wallahi ba zai saurare ka ba, kuma ba zai ɗaga maka ba. In dai aka tsallake duniya aka shiga farfajiyar alƙiyama, matarka "I love you" ayi duk ƙarya ce, za ka gane ba son ka take ba, ba ta yafe maka wallahi. Duk wani haƙƙi nata sai an ƙwalƙwalo mata an bata, ta samu ta tsallake ta bakka nan, ya rage naka. Don haka lahira ba duniya ba ce, duniya kuma ba lahira ba ce. Mutum ya san abin da yake yi. To kaji, mu sani duk wanda ya raba wani da rayuwa da gangan, sai ya yi nadama nan duniya, a lahira sai ya yi nadama. Allah muke roƙo ya sa kada mu kashe kowa. Allah ka sa kada mu kashe kowa, ko da gangan, ko da kuskure, ko kama da gangan. Ya Allah, kar ka ƙaru kwanan wani a hannunmu. Eh, Allah ka sa mu zama dalilin rayuwar wasu, ba dalilin mutuwar bayi ba. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce dalilin wannan kisa da ɗan Annabi Adamu ya yi wa ɗan uwansa, to sai Annabi yake cewa la tuqtalu nafsun zulman, babu wata rai da za a kashe ta hanyar zalunci, ta hanyar zalunci a kashe wani, illa kana ala ibni Adami al-awwal kiflun min damiha, face wannan ɗa na Annabi Adamu da ya fara kashe ɗan uwansa yana da rabo, yana da kaso, yana da wani yanki na zunubi. Li'annahu kana awwalu man sanna al-qatl, shine farkon wanda ya koyar da kisa. Duk kisan da ake a Syria, ko mutum nawa aka kashe, zunubin nan da aka ba su, in 10 aka ba su, 10 za a bashi, in 1000 aka ba su, za a zuba mai 1000 cikin account ɗinsa, saboda shine ranka ya daɗe, shi ya fara koyar da kisa, shine oga a wannan gefa. Kai, wannan ya sa wa kanshi mummunan jari. Yanzu mutum nawa ka sani an kashe daga 1999 zuwa yau? Mutum nawa aka kashe a Boko Haram? Mutum nawa aka kashe a bandit? Mutum nawa aka kashe a faɗan ƙabilanci? Mutum nawa aka kashe a faɗan addini? Mutum nawa ake kashewa a Falastinu? Duk inda aka yi kisan kai bisa zalunci, manzon Allah ya ce wannan ɗan Annabi Adamu yana da rabo cikin wannan kisa da aka yi, domin shi ya fara koyarwa. Hai ɗan uwa, yi iyayenka a je lahira baka kashe kowa ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan kenan, hadisi yana cikin Bukhari, hadisi na 3335, yana cikin Muslim, hadisi na 1677, da sauran littafan malamai. Don haka Allah ta'ala ya faɗi cikin Suratul Ma'ida aya ta 32, ya ce min ajali zalika, saboda irin wannan ɓaramɓarama da wannan zalunci da aka yi, katabana ala bani Isra'ila, Allah ya ce sai muka gindayawa banu Isra'ila doka cewa annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda ya kashe rai Ba tare da ta kashe kowa ba, au fasadin fil ard, ko ya yaɗa ɓanna a bayan ƙasa, yaɗa ɓarna, duk wani abin da za a kira ɓarna, faka annama qatalan nasa jami'a, kamar ya kashe duniya ne. Kashe mutum ɗaya kamar ka kashe duniya ne, nassin Ƙur'ani. To kaji, rai ɗaya kamar ka kashe duniya ne. Allah ka tsare mu. Duk wanda yake fashi da makami, a fashi da makamin yana kashe mutane. Duk wanda yake kisan kai, wanda yake yaɗa ƙwaya a sha a mutu ko a haukace, waɗannan in ka tara su, su ne masu ɓarna a bayan ƙasa, jininsu ya halatta. Jininsu ya halatta. To kaji, saboda yaɗa ɓarna a bayan ƙasa da nassin Ƙur'ani, kwanan nan ƙasar Saudiya ta kashe wani ɗan Najeriya musulmi Bahaushe saboda shiga musu da ƙwaya. Duka maganar a wannan watan August aka yi ta. Sun kama shi da ƙwaya, aka yi bincike, aka tabbatar ƙwaya ya kawo musu ƙasa. Aka nemi malamai, aka nemi kotu, aka kai shi kotu, kotu ta tabbatar da laifinsa. Aka kawo shi, aka karanta mai Ƙur'ani, aka fille kansa. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan mutum ɗaya in kuka bar shi sai ya harbi dubu. Kashe-kashen da kaga 'yan daba suna yi ƙwaya ce. Wa yake kawo ƙwayan? Waye? Ka duba Kano, ka duba Jigawa, ka duba Katsina, ka duba abubuwan da ake faɗan daba a Kano. Yara a kama su sun fi 100 'yan faɗan daba, kowa da mugun makami yana neman ya kashe ɗan uwansa saboda aikin ƙwaya. Aiki ne na ƙwaya. To kaji, sannan kuma yaƙi da ake cewa ana yi da miyagun ƙwayoyi duk ƙarya ce, babu sincerity, ƙarya ce, ba da gaske ake ba. Abi na Allah a gani, waɗancan da suka faɗa da ƙwayan da gaske yaya? Ina yarinyar da aka kama 'yan Najeriya da ƙwaya, an sa mata ƙwaya a jaka? In banda Allah ya cece ta, aka yi bincike ba ta da laifi, da yanzu tana lahira. Ba a tausayin maɓarnaci, tunda Allah ya ce inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon masu yaƙar Allah, masu yaƙar manzon Allah, wa yas'auna fil ardi fasadan, suke yaɗa ɓanna a bayan ƙasa, Allah ce an yuqattalu, Allah ce du'a kashe su. Kafa Allah tausayi ne? Kai bawan ganin shi kai, shi ko Allah halitta sai. Allah ce an yuqattalu, duk a kashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a yanke hannu nan, a yanke kafa can, hannun hagu kafar dama. Mu gani. Allah ya ce aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su a bayan ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya, saboda suna da kaskanci nan duniya. Abun ba wasa ba ne. Ya kamata a ce wajen tsare jinanan mutane a samu sincerity, a samu yi da gaske. Amma mu gwamnatinmu komi siyasa ne. Duk abin da aka kawo, EFCC ta koma siyasa. Idan kaga an taɓa wane baya APC, baya jam'iyyar APC, a yanzu kan za a taɓa shi. Mafi yawa haka ake yi. A lokacin PDP in kaga an taɓa mutum to baya PDP ne. To nan gaba ma aka samu ta jam'iyya, haka abin yake. Mafi yawa cewa ana faɗa da cin hanci da rashawa ƙarya ce ake, babu sincerity, ƙarya ta fi yawa ciki. Haka nan faɗa da ƙwaya ba da gaske ake ba. Haka nan kare rayuka ba da gaske ake ba. Kuma duka wannan abubuwan ba wasa ciki. Idan aka ba mutum ginin asibiti bai tsaya an gina mai kyau ba, akwai matsala. Daga cikin abin da na jinjina wa ƙasar Ghana, idan za a yi gini mai ƙarfi ake yi na gaske, ba wasa da gini. Kai da kaga wannan ginin ka san ya ginu. To amma Najeriya fa, sai a ce maka can gini ya danna mutane, can ma gini ya me ya danna mutane. Sai a zo kamar za a yi wani abu ta rubuce rubuce ana ɗaukar hoto, to an gama, drama ce dama, an yi part 1, sai an jima kuma ka gani a talabishin za a yi part 2. Allah ka gyara zuciyarmu. Abubuwan suna da yawa, ‘yan uwa. Laifin kisa, to kisa shine maɓuɓɓuga kowace fitina, shine fetur na rugujewa. Kisan kai shine diga na rushewa al'umma. Idan kana neman matattara hayaniya, to a fara samun kisan kai. Da an samu kisan kai, sai al'umma ta shiga cikin hayaniya, sai mun rama, sai mun rama. To ai wanda ya fara, Annabi ya ce shine mafi zalunci.
Idan kana neman awwalul fashil, farkon lalacewar ƙasa, to ta bari a samu kisan kai cikinta. Sannan kisan kai alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Ya kamata mu san wannan. Yau muna ganin ƙasar Siriya, Siriya ta dagargaje kamar ba ƙasa ba. Yau muna kallon ƙasar Libya, abin da ya faru duk da an samu sauƙi. Yau ga ƙasa irin Sudan, yadda mutane ke karatu, yadda Sudan ke samun ci gaba, an cinna musu fitina, ba abin da ake sai kashe-kashe. Babban birnin ƙasar Sudan ya koma kowa ya watse, ba kowa, duk an watse. Fitina, kai ku ji tsoron fitina. Allah ka tsare mu daga fitina. Shi yasa da 'yan zafin kai suka zo za su cinna mana fitina a ƙasa, muka ce a'a, kuma ba ku shirya ba. Matasa, idan kun shirya kuna so ku kawo gyara, ku je ku yo tsari cikin natsuwa, ku yi jam'iyyar ku ta matasa cikin natsuwa da hankali, ku tsaya takara mu zaɓe ku, ku amsha gwamnati hannun waɗanda ba sa gani. Ko ba haka ba? Haka ya kamata. Kamar yadda matasa suka yi a wannan ƙasa ta Afirka, kwanan nan aka zaɓo wani ɗan shekara 40. Senegal ko? Senegal, ƙasar Senegal. Ai kaga ba hauka suka yi ba, sun bi tsari ne, suka ɗauko mutum ɗaya daga cikinsu. Yanzu haka ƙasar Senegal ɗin ta fara ɗaukar saiti. Waɗannan mutanen da suke mulki a Najeriya makafi ne, ba su gani. Idan da suna gani da za ka same su da hankali. Duk wanda ya ce a sai mai jirgi ya hau a wannan yunwa, wanda ya buɗe baki ya ce a yi titi na tiriliyan 15, bai da hankali. Bai da hankali. Ga mutane kwance a asibiti za su mutu, ba abinci, ga yunwa, ga talauci, ga bala'i, ga rashin tsaro. Sai ce to duka ku bashi, ba matsala ba ce, ku zo ku shimfida titi daga nan, zan ba ku tiriliyan 15. Wannan babu hankali ciki, bai yi daidai da hankali ba. Don haka mutane ne shekaru sun musu yawa, ƙwaƙwalwarsu ta gurɓace saboda ba su yi shekarun da ilimi ba. Idan kaga mutum ya yi shekaru kuma hankalinsa na nan, addini ke haska masa. Duk wanda kaga ya yi shekaru kuma hankalinsa na nan, yana kallo da kyau, yana gani, gani na basira, to wannan mutum yana da alamun addini. Ƙasar da ake fama da yunwa, duniya suna ganin masu kuɗi, ana cewa mun siyo jirgin da ya kai biliyan dubu nawa ne, abin ma ban ganewa lissafin, na ɓace. A ƙasar da wani yake neman mudu ɗaya ci, kuma kuɗinsa ne ba kuɗinka ba, kuɗin jirgin kuɗin babanka ne, kuɗin tsohuwarka ne, ko kana faɗi da wannan mutanen talakawa, wanda ya san an siyo jirgin nan da yawunsa, ya yadda a siyo, ya ɗaga hannu. Ba mu san hawa jirgin mu? Mutane na jin yunwa, ba jirgi ba, ka sai iska ka hau. Za a haɗu a gaban Allah. Su ko 'yan majalisa ba mai cewa a bari, domin taron tsintsiya ne, ba shara. Duk wannan daga cikin matsalar matasa a Najeriya. Da kun san abin da kuke yi, sai ku zauna gida ku rubuta takarda, sanatan mu, ka dawo, ba ka da amfani, dawo gida ka zauna wajen matarka, mara amfani, ku dawo da shi gida. To amma ina, ku kira rep ɗinku, bai da amfani. Ce ana mana ɓarna da dukiya, ba kai komi a kai ba, ba mu ga abin da kai ba, dawo gida. Wancan ma su janye nasu, ku sake tura mu wanda suka san mutuncinku. Hayaniya, zanga-zanga, ba inda za ta kai ku. Ku shiga ciki, musamman yanzu alhamdulillah an yi jam'iyyar matasa. Kuma wannan jam'iyyar matasan, na faɗa na ƙara, ina tare da ku 100% in dai za ku yi natsuwa. Wa'yancan ba mu da hope a kansu. Duk abin da suke yanzu hopeless ne. Ba mu da wani hope a kansu, ba abin da za su yi. To kaji, wallahi ba Muslim Muslim kai ba, ko mumin mumin ka zo da shi, muna kallon ka. Ka je ka zo, muna jiran ka. Ka je ka zo da shi. Mutane maƙaryata, maha'inta, mayaudara, ƙasa na nema ta rushe. Ƙasa tana ƙasa mai daraja, ba abin da Allah bai wa Najeriya ba na arziki. Ka duba matasa ba makaranta, ba sana'a. Ka duba yadda Allah ya mana albarkan matasa. Kaɗai Allah ya ba ku matasa ya muku komi. Ko jari aka zuba a gona aka yi noma, abinci zai sauko ƙasa.
Amma har yanzu masara tana can wajen 100,000. Ana shan wahala, amma sai a ɗauko abin da ba shi ne ke gabanmu ba. Baƙin ciki kamar ya kashe ka, ba yadda ka iya. Wa kuma ma ɗan faɗan da muke ma muna samun sauƙi, wa kada faɗa. To ka daɗe baka haɗiye mu ba, ka haɗiye mu kaga kai za ka daɗe. Bare daɗin abin ma wanda ya kai shekara 70 80, kawai ɗan jiran ka za ba za a daɗe ba, za ka iso inda ka aika mu, kai ma zuwa za ka yi can, kuma sai a ɗora inda ka tsaya. Allah ya gyara zuciyarmu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai kaga jahilci ya yaɗu ko ina da yawan fitintunu. Haka manzon Allah ya faɗa. Da yawan ƙarya. Mutum ɗan shekara 80 ya fito muku ƙarya, ɗan shekara 70. Idan minista ya fito yana bayani, kowa ya san ƙarya yake, yaro ma ya san ƙarya yake yi. Muna nan muna ɗaukan matakai, ya san fa ƙarya yake yi. Za mu yi maganin matsalar ku, ya san ƙarya yake. Za a samu yawan ƙarya, ƙarya. Haiko mun zo lokacin. To kaji, wa yakthuru alharaj, za a samu yawan alharaj. Sahabbai suka ce me kenan ya Rasulullah? Yace alqatlul qatl, kisa mara kan gado, ai ta kashe kashe ba kan gado. An kama wani ɗan daba da zungureriyar wuka suna kashe kashe. Mutum nawa ka kashe? Wai bai wuce mutum bakwai ba. Wannan ɗan ƙwaya ne. Mutum nawa kace so ka kashe? To wai bai wuce mutum bakwai ya kashe ba. Menene suka yi maka? Wai tsakaninmu da su muna gaba. Musulmi yana gaba da musulmin wata unguwa ba dalili ba, haka kawai. Wayannan yaran an ci amana su ne. Ka taɓa ganin wanda ya digiri, ya yi karatu, ya je yana daba? Sai jahili, sai wawa. Saboda an bashi jahili, an bashi ba karatu, kuɗinsa na karatu wasu sun sace. Waɗanda suka yi karatu yau a makarantun su Sardauna, kyauta, abinci kyauta, in zai je gida a bashi kuɗin mota. Ba haka su Sardauna suka yi maku ba? Amma da yake azzalimai ne ku, mugaye, kuka kai 'ya'yanku kaɗai karatu, kuka ƙyale 'ya'yan jama'a suka zama 'yan daba. Gashi sun buwaye kansu, sun buwaye mu, sun buwaye gari. Malam, ranar lahira akwai magana. Wanda ya sha zai sha kallo, in baka sha ba ne ya sha kallonka. Amma magana babba ce. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka manzanmu Annabi Muhammad yake cewa wanda ya kashe mumini da gangan, yake jin daɗi ya kashe mumini, yana jin daɗi, Allah ba zai karɓi wani aiki nashi ba, kowane irin aiki ya aikata. In dai ka kashe mumini da gangan, duk abin da za ka yi wa Allah, sallar ka baya so, azumin ka baya so, hajjin ka baya so, duk abin da za ka yi Allah bai so. Ƙaramin magana ce? Ba ƙarama ba ce. Don haka halatta jinin mutane da yin sakaci da rayuka, walwuluga fi a aradihim, da shiga cikin mutuncin mutane, a ce gwamnati tana kallo, gwamnati tana kallo a shiga garin mutane waɗanda suka zaɓe ta da ƙuri'a, a yi wa mata fyaɗe, a yi wa 'yan mata fyaɗe, a kashe rayuka, kuma a fita a ce ba a ga mutanen ba. Waɗanda aka kwashe a saka lambar waya, wani ma wanda ya sace mutanen yana yin bidiyo yana aikowa, amma wai duk ba a san inda yake ba, sai ni da ne wa'azi, wato kun san inda nake. Ko ba shi ba ne? Wai baka san inda suke ba. Maƙaryata, maha'inta. Yaron da ya taɓa zagin matar Buhari, jirgi aka tada ya tafi Jigawa ya ɗauko yaron. Ko ba ba? To ina jirgin da zai ɗauko Turji? Ba ku da jirgin da zai ɗauko shi. Ba da gaske kuke ba. Mu ba jahilai ba ne, mun san abin da muke yi. Muna gaya muku cewa bala'in in ya kai sai ya cinye mu, ya cinye ku. Abin da muke iya gaya muku kenan. Cin amana ce kuke yi. Ƙiri-ƙiri ƙasa ta yamutse, ba kwanciya hankali, ba abinci, ga yunwa, ga rashin zaman lafiya. Ka sa mutum a yunwa, a yunwan ma ka hana shi zaman lafiya. Malam Bello Talatan Mafara ya ba mu sallah masallacin nan. Jiya yake kira na, yake faɗa min, ya ce ai mana addu'a, yanzu haka cikin ‘yan uwana dangi na mutum 21 aka ɗauke.
Yanzu haka ana daji ana ta tsinto gawawwaki, ba san iyakan mutanen da aka kashe ba. Ni kaina rayuwata tana cikin haɗari. Yanzu mahaifiyata hankalinta ya tashi, mun yi asibiti. Wayannan mutanen suke layi suna zaɓar ku. Ku sa riga, wai kun sa rigar musulunci. To malam, ko likafani ka samu kana ba mu tsoro, me baƙo ciki? Ka zo ka ana gaya muku yadda za a yi, amma kuna kallon mutane wani wani iri. Jiyan nan yake gaya min wannan, yanzu ya ake ciki ma wa ya sani? Mutane ba za su zauna lafiya ba. Wannan shine halin da muke ciki. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce duk wani laifi da bawa ya aikata, Allah na iya gafarta masa, banda laifi biyu: mutumin da ya mutu arne da kuma wanda ya kashe mumini da gangan. Wannan Allah bai taba yafe masa saboda ya yi kisan mumini da gangan. To kaji, mutum ya fito duniya yana bidiyo yana nunawa da bindigar shi, wai ba a san inda yake ba. Wannan magana tana ɓata min rai. Ba a san inda yake ba. Wannan ƙarya ce kawai, ƙarya ce ake yi. In ba ku iyawa, ku ba da wuri a samu wasu su gwada. To kaji, musulunci ya sanya kare rayuka shine wato priority na farko, abu mafi mahimmanci, da kare mutuncin mutane. Mutane sun zaɓe ku don ku kare dukiyarsu, ku kare rayuwarsu, ku kare mutuncinsu, ku kare hankulansu, amma ba guda da kuka yi. Ba ku yi ba, sai ƙarya. To kaji, don haka Allah da kansa ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku ta kashe juna, inna Allaha kana bikum rahima. Allah yana jin tausayinku. ‘Yan uwa, saboda yanayi, mu sani daga cikin abin da ya yaɗu ‘yan kwanakin nan da suka gabata, idan ka duba jaridu da kafafen yaɗa labarai, kai shine ma labarin da ake a kowane majalisi da kan hanya, da wuya ka wuce majalisin da ba a wannan labarin. Labari mai ban tsoro na kashe wani bawan Allah da aka yi, uba mai shekaru, wato Sarkin Gobir ko? Sarkin Gobir, wanda Allah ya ƙari kwanansa a hannun 'yan bindiga. Muna roƙon Allah ya sa shi aljanna firdausi. Wahalar da ya sha a hannunsu, Allah ka sa ta zama kafara. Allah ka gafarta ma wannan dattijo. Allah ka yafe masa. Allah ka yafe kurakuransa. Abinda ya bari na zuri'a, ya Allah ka yi musu albarka, ka gyara zukatansu. Muna roƙon Allah zuri'arsa, Allah ka ba su haƙuri. Mabiyansa da jama'arsa, Allah ka sanyaya zuciyarsu, ka ba su haƙuri. Allah ka gafarta masa. Babu ko shakka wannan labari na kisan wannan dattijo wani irin mummunan aiki ne wanda muka ji labarinsa kamar saukar tsawa, haka ya zo mana. A ce a ƙasa ga gwamnati, ga federal government, ga state government, ga local government, ga wane ne, ga wane ne, ana kallo dattijon nan yana neman a agaza masa, ba iya fitowa an agaza masa ba har aka kashe shi. Wannan abun bakin ciki ne, wannan abun damuwa ne, babu ko shakka abun damuwa ne. To sai dai mu sani cewa abin da mu muke faɗa wa mutanen Gobir, mutanen garin Gobir, ku sani cewa almusabu jalal lana jami'an. Wannan abun ba ku kaɗai ya shafa ba, har da mu, domin 'yan uwanku ne mu musulmi, 'yan uwanku ne mu 'yan Najeriya. Don haka mu da ku mu haɗu a yi haƙuri gaba ɗaya, a nemi lada na haƙurin jarabawa a wurin Allah. Mu jira abin da malamai za su fitar na bayanai, mu saurari abin da hukuma za ta ce, maganar kirki za ta yi ko ƙoƙari yadda ta saba. Kada mu yi gaggawa mu yi wani aikin da zai sa mutuncinmu ya zube. Idan yau kuka ce tun da an wayi gari an samu Fulanin daji sun kashe Sarkin Gobir, duk wani Bafulatani da ka gani kai ma ka kwale shi, ka kwaɗe shi, idan kai haka ka saba ma Alƙur'ani. Domin Allah ta'ala ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah ya ce wata rai ba ta ɗaukar laifin da wata rai ta aikata. Ko da uba ya maka abu, ba ka ramawa kan ɗansa. Allah ya hana ka wannan. In dai kai mumini ne, to kar ka rama akan wanda ba ruwansa. Wanda ya yi laifi, To shi za ka nema, ba wanda bai yi komi ba. Ƙabilar Fulani ƙabila ce mai yawan al'umma, waɗanda suke wannan cutar da al'umma, ina maimaita wannan, akwai Fulanin a ciki, akwai wanda ba Fulanin ba. Sannan daga cikin waɗanda suke wannan cutarwa, ‘yan uwansu Fulani ma ba su bari ba. Kai, ‘yan uwansu Fulani sun fi shan wahala a wurinsu. Wani Bafulatani ya ce, sun yi sun yi in shiga, na ƙi shiga. In na je daji na shiga uku, in na zo gari kuma na shiga uku. Ni kuma nawa bala'in kenan. Don haka muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta wa wannan dattijo Sarkin Gobir, iyalansa da ‘yan uwa, Allah ka ba da haƙuri. Muna fatan za a yi aiki da hankali, a yi aiki da hangen nesa. Mun san cewa ƙabilar Gobirawa ƙabila ce da take da dattawa cikinta da magabata. Ba za a ɗauki wani matakin da ya saɓa wa tsari ba, za a bi a hankali don magance wannan matsala. Allah ya ba da iko a magance cikin kwanciyar hankali. Kai kuma wanda kai kisa, bari ka ji wani labari a taƙaice daga Manzon Allah. Ya ce ranar tashin alƙiyama yaji'ul maqtulu, wanda aka kashe zai zo akhizan bi qatilihi, ya kamo wanda ya kashe shi, ya shaƙo shi har gaban Allah. Wuyansa yana tsilalar da jini, jini na tsilala. To kaji, yanzu ga su gaban Allah wanda shi ke da iko. Sai ya ce, ya Allah, ya Rab, sal hadha, ya Allah, tambayan mun wannan, lima qatalani, mene mashi a duniya ya kashe ni? Yaya? Ya Allah, a tambaya mani wannan, wai mene mashi a duniya ya kashe ni? To ga nan zai ba da amsa a gaban Allah, dan can ba a ƙarya. Sai ce, qataltuhu, abin da yasa na kashe shi, ya Allah, litakuna al-izzatu li fulan, saboda wane ya samu mulki ne, saboda wane ya zama shine babba, su wane suka samu, su suka ba mu makami da ƙwaya, litakuna al-izzatu li fulan. Kila sai a ce mushi, hiya lillahi, in dai izza ce ba ta ga wane, tana ga Allah. Wanda kai kisan domin sa gashi tsirara, lobarsa waje. Mai gidan naka ba, wanda ya sa ka kisa gashi zaune, lobarsa a waje, tsirara gaban Allah. To yau ina kake, me zai iya maka bayan ka yi kisa domin sa? Don haka nan take Allah ya ce a jefa shi a wuta. Wanda ya kisan kansa ya shekara 70 bai kai ƙasa wuta ba. Allah ka sa kar mu kashe kowa. Ya ku masu kashe malamai, masu kashe sarakuna, ‘yan daɗi kisa don kawai an faɗi gaskiya, ku yi a hankali, lokaci na zuwa kisan ma ba ku iyawa. Mu sani cewa haramun ne musulmi ya taimaka a kashe wani, ko da magana ko ishara, ko kuma yana ganin za a kashe, yana da ikon hanawa ya shiru, nan ma bala'in ne, shiru ma bala'i ne in dai kisa aka yi. Kana ji kana gani aka yi kisa a gaban ka, kai shiru baka ce komi ba, kana cikin wannan kisan. Allah ka tsare mu. Don haka taimakawa da magana a kashe wani, ko taimakawa da makami, ko ƙin ɗaukan mataki daga gwamnati, ko ƙin bin hanyoyin da suka dace don tsare rayuka yana daga cikin kashe mutane. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad wata rana ya dubi ɗakin Ka'aba ya ce, wannan ɗaki tsarkakakke, mai ƙamshi, mai girma, mai daraja, sai dai na rantse muku da wanda ran Muhammadu ke hannunsa, jinin mumini ya fi ɗakin Ka'aba daraja, in ji manzon Allah. A tsare jinin mumini ya fi a tsaya a tsare ɗakin Ka'aba. To kaji, ka je ka duba Sahihu Targhib, ka duba Al-Maqasidul Hasana da sauran littafan malamai. Daga ƙarshe, wannan saƙo ne nake so kowa ya ji shi. Abin da ke faruwa a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ƙiri-ƙiri, sauran yankin Najeriya yana zaune lafiya, arewa ba ta zaune lafiya. Duk da akwai laifin waɗancan, amma mu ma akwai laifinmu. Ai muna da dattawa, muna da gwamnoni, muna da malamai, muna da shugabanni. Ashe lokaci bai yi ba ku zauna ku lalubo hanyar da za a warware wannan matsala, mu zauna lafiya kamar yadda saura suke zaune lafiya? Kana ganin ƙabilar yankin yamma maso yamma za su yadda da wannan? Kudu maso yamma, kudu maso gabas za su yadda da wannan? Dan dai mu ne marasa hankali, ba mu san ciwon kanmu ba, muna jazawa kanmu matsala. Don haka abin da ke faruwa arewa da abin da Fulani ‘yan uwanmu suke yi, to kaji, muna gaya muku a san mu ma Fulanin ne. Ai magana ne, mu ma Fulanin ne, amma mu ba masu kashe mutane ba ne. To kaji, musamman abin da Fulani ke yi na daji, Fulanin daji masu kashe rayuka, mutum bai ji ba bai gani ba.
Ƙasashe, wato jihohi daban-daban, musamman jihar Zamfara, abin ya faro daga satar shanu, yanzu ya ƙare da satan mutane. Ana kashe ɗaruruwan mutane ba dare ba rana. Kai, yau al'amari ya kai mataki mafi haɗari. An wayi gari ya koma yaƙi tsakanin ƙabilu, iktital ne bainal qaba'il. Yau ana so a haɗa faɗa tsakanin Fulani da Hausawa. Wannan matsala ba yaƙi ba ce tsakanin Fulani da Hausawa. Babu yaƙi tsakanin Bafulatani da Bahaushe. Bafulatani da Bahaushe uwa ɗaya uba ɗaya ake. Waɗanda suke wannan mummunan aikin, Bafulatani bai yarda da wannan aikin ba, Bahaushe bai yarda da shi ba. Wasu mutane ne masu ƙin Allah, masu son zuciya, su ne suke wannan aikin, amma ba ƙabilar Fulani da sunanta ake ba. Yadda muke cutuwa, haka Fulanin su ma suna cutuwa da irin wannan zaluncin. To kaji, Allah ya shirye da su in masu shiryuwa ne. Abin da yake faruwa a ƙasar nan na kashe-kashe ya kai wani mataki mafi haɗari. A ƙona dukiya, a kore dubun dubatan mutane daga ƙauye. Ka je ka ga ƙauye a arewa ya koma kango, ba kowa ba komi, haka yake faruwa. Wannan masifa ce. Wannan faɗi yana faruwa ne amama ru'asa'id daula wa ayanaha, a gaban shugabannin ƙasa, a gaban masu ƙasar abin ke faruwa. Ba wai labari ana yi suna gani. Gwamna yana gani haka na faruwa a jiharsa, minista yana gani haka na faruwa a jiharsu, shugaban ƙasa yana gani, jami'an tsaro suna gani, ana kore ɗaruruwan mutane, ana cin mutuncin al'umma a Najeriya. Tambaya, ainal wulat? Kai, ina gwamnoni da aka zaɓa? Ba Abuja aka aike ku ba, ku yi wa jama'a ku aiki. Ina waɗanda suke 'yan majalisa? Ina 'yan siyasa? Ina jagorori? Menene aikinku? Me amfaninku? Na taɓa ba da wannan shawara kuma zan maimaita. Mutanen Zamfara, mutanen Katsina, mutanen Sokoto da inda ake fitina a ƙauyuka, an hana ku zaman lafiya, ku tattaro ƙwanku ya ƙwarƙwatanku, ku dawo gidan gwamnati ku zauna, nan ke da tsaro. Ba gidan baban gwamna ba ne, gidanku ne. Ku tattaro duk abin da Allah ya hore muku na 'ya'ya gaba ɗaya, kowane local government ya dawo gidan gwamna ya zauna. Kaga za a ɗau mataki ko ba za a ɗauka ba? Duk ku dawo gidan gwamna ku zauna. Me yasa? Nan ne kada yake da tsaro. Mu ma muna son tsaro, kuma dama gidanmu ne, a dokar constitution gidanmu ne mu 'yan ƙasa. Don haka mun zo gidanmu mu zauna. Wanda yake jin bayan gida ya je bayan gwamna. Yara su zauna falon gwamna su ɓaɓɓata shi, kuɗinsu ne. Ba kowa ba ne gwamna jiya, ba gwamna ba kowa ba ne in ban da ku da kuka mai da shi kowa. A titi yake, kuka ɗauko shi, kuka ba shi ƙuri'a, ya zo nan ya zauna. In yau kuka ce ba ku san shi, dole ba ku wuri. Waye shi? Mutane ku waye, duk ku ɗebo. Tuntuni muka ba ku wannan shawara, ku gwada ku gani, ku tafi gidan gwamnati ku zauna, gidanku ne. In dai ba za a ba ku tsaro a ƙauyuka ba, zaluncin ya yi yawa. Duka wayannan mutanen suna kallo. Abu ɗaya muke gaya musu: a zo a ce an kafa kwamiti, an daɗe a Najeriya ana kashe mutane, a ce an kafa me kwamiti, ƙarya yake yi. Da kaje gwamnati ta kafa kwamiti, to ƙarya suke yi. Ba wani kwamitin da zai warware matsala, duk ƙarya suke yi. Mu abin da muke gaya muku shine abin da Allah ya gaya muku: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ranar da za a maida ku ga Allah. Wanda yake da hannu akan wannan lamurra ya ji tsoron ranar da zai koma wajen Allah. Ran nan babu security, ran nan babu tsaro. Magana ce ta abin da ka zo da shi na alheri. Shi yasa Allah ya ce wala nas'alannahum ajma'ina. Allah ya ce duka sai mun tambaye su ɗaya bayan ɗaya akan haƙƙin al'umma. Matsalar tana da yawa. Muna gaya wa wa'innan Fulanin daji, muna ce muku abin da kuke yi, Fulanin daji, ya isa. Ku tsaye da wannan hauka. Ba muna nufin ƙabilar Fulani gaba ɗaya ba, muna nufin masu sace mutane, masu kashe mutane, masu ɓarna, masu rusa garuruwa. Lokaci ya yi da za ku daina wannan rashin mutunci. Da na kasance ina cewa Allah ya shirye ku, amma yanzu ban cewa ma haka nan. Abin da nake ce muku shine abin da Annabi ya faɗa ma wani cewa idza lam tastahi, in dai kai baka jin kunya, fasna ma shi'ita, duk abin da kaga dama ka je kai, ka je ka yi. Idan babu mutuwa, wata rana za ka tsufa, sai dai ka ga ana yi. Ai akwai tsoffin 'yan iska, ka je ka kalle su. Wani za ga shi tsohon ɗan iska ne, idan ya ga ana iskanci sai dai ya fashe da kuka. Yanzu ba wai ya tuba ba ne, a'a, ƙarfin iskancin ne Allah ya karɓe. Idan ba mutuwa akwai tsufa, bare ma akwai mutuwar. Don haka in za ku bari, ku bari.
Ana gaya muku ne domin fata ku tuba. Yanzu guda ɗaya daga ciki da ya ce ya tuba, ka duba amfanin da aka samu. Wani wane Dogo wane ne? Dogo Gide. Wannan Dogo Gide da ya ce ya bari a je a yi noma, mutane sun koma gona, an zauna lafiya, an samu sauƙi. Sauran ma ya kamata su ɗauki irin mai wannan hanyar, kuma ba wanda ya je kama shi don ya ce ya bari. Haka kawai ku tada mutane hankali. Duka mutane ne suka zalunce ku. Ba haka ake yi ba. Don haka da ƙarshe muna kira ga gwamnati ta ƙara mai da ƙaimi inda gaske ake yi, a ɗau mataki, kada abin ya zama out of control, ya zama ana iya ɗaukan mataki a yi abin da ya dace. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Halin da muke ciki, Allah ka kawo mana sauƙi. Yunwa da muke ciki, Allah ka kawo mana abinci. Yunwa da ake ciki, Allah kawo mana abinci. Damuna, wasu wurare ba ruwa, ya Allah ka tausaya ka kawo ruwan sama a ko'ina. Allah ka kawo mana ruwan sama mai amfani. Wannan ƙasa tamu Najeriya ita ce uwanmu, ba mu da wata ƙasa sai ita. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Waɗannan Fulanin daji, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka yi mana maganinsu. Wayanda suka kashe wannan dattijo Sarkin Gobir, Allah ka wulaƙanta su. Yadda suka wulakantar da dattijon nan ba su kalli shekarunsa ba, Allah ka wulakanta su. Allah ka yi mana maganinsu. Gwamnati, muna roƙo Allah ya shiryar da ku. Allah ya ba ku ikon ɗauka amanan jinanan mutane. Allah ya ba ku ikon sauke nauyin amanar dukiya al'umma. Allah ya ba ku ikon dawowa cikin hankalinku ku kalli amana da abin da ke gabanku. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.